Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, littafi wanda yake taɓa zuciyar mai sauraro, ba ma mai sauraro kaɗai ba, hatta ni ma mai karantawar yana taɓa min zuciya. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda mahaifiyar Sagir ta ce za ta ba mu Hassana labarin abin da ya sa yaronta a cikin halin da yake ciki na shaye-shaye da rashin jin magana. Masu sauraron mu, kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu kamar kisoshin Annaba 25 wanda aka ambace su Alkur'ani mai girma, sannan akwai littattafan wanda muka ɗaura a YouTube channel ɗinmu. Wace ce ni, sanadin kuka na, wallafar Fauziya Tasu Umar, akwai Najib wallafar Maryam Alhassan Abban, akwai Samira wallafar Habiba Idris Hubbi. Ku yi sauraro lafiya, muna godiya sosai. Kuna tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri na sauraro cikin nishaɗi, Khadija Inyas Balarabe. Ku biyo ni don jin yadda za ta kasance a yau. Hassana ce zaune a ƙasa wajen ƙafafun mama da ke zaune kan kujerar falon Umma. Anti Nafisa na gefensu a zaune ita ma. Kan Hassana a sunkuye yake tana sauraron mama da ke cewa, "My daughter, ki buɗe kunnenki da kyau. Yau zan baki labarinmu da kuma dalilin da ya sa Sagir shiga wannan hali da kuma irin taimakon da nake so ki min." Ta yi ajiyar zuciya sannan ta fara. "Da farko dai sunana shine Hajiya Lubna. Mahaifina shahararren mai dukiya ne a garin nan lokacin yana raye, ni kaɗai ya mallaka a duniya, shi yasa yake tsananin ƙaunata. Ya sangarta ni sosai, babu kwaɓa, babu harara, babu kuma wanda yake ragawa a kaina hatta mahaifiyata. Shi yasa na fi shaƙuwa da shi sosai fiye da mahaifiyar tawa. Tun daga yarintata har zuwa girmana na yi shi ne cikin sangarta da girman kai da ɗagawa saboda arzikin da Allah ya yi wa mahaifina da shagwaɓanin da ya yi. Ko a school malami bai isa ya taɓa ni ba, sai abba na ya je school ya ta faɗa, wani lokacin har police yake ɗauko wa malami idan har aka doke ni a school. Haka na gama makaranta a daddafe har zuwa jami'a, inda na karanci ɓangaren business domin na dinga taimakawa mahaifina, dalilin shi ɗan kasuwa ne. A jami'a Allah ya haɗa ni da Mustapha wanda ya mato a kaina. Mustapha na so na kuma baya son laifina na ci sosai ya dinga yi min naci wajen ganin ya kafa soyayyarsa a zuciyata. Samari da yawa suna son tunkarata da kalmar su, amma suna jin tsoron wulaƙanci na saboda yadda suka ga ina wulaƙanta maza. Amma duk da haka Mustapha ya jure wulaƙanci na, baya fushi da ni duk abin da na yi masa ko fushi na yi da shi, haka zai durƙusa a gabana yana kuka da neman afuwa. Allah ya jarabci Mustapha da matsanancin sona yadda yake komai na ce masa to fa ya zauna kenan. Ganin hakan sai na yi tunanin gara na auri Mustapha tunda yana so na ta yadda zan juya shi son raina, zan yi abin da na ga dama, ba shi da bakin magana. Ni ma ina son Mustapha, sai dai son da yake masa ko rabin wanda yake min bai kai ba. Mustapha na gabatar wa mahaifina a matsayin wanda zan aura. Mahaifina ya ji daɗi sosai, amma ya kafa wa Mustapha sharaɗin baya son ya dinga ɓata min rai. Duk abin da nake so shi zai yi min, babu tunanin komi Mustapha ya ce ya amince saboda son da yake yi min. Aka yi bikinmu ni da Mustapha, bikin da sai da Gombe State ta san an yi shi saboda kashe kuɗin da mahaifina ya yi. Babu abin da bai mana ba ni da Mustapha. A cikin amarcinmu Mustapha ya ɗan ji daɗin zama da ni kuma yana lallaɓa ni kamar ƙwai. Duk abin da nake so shi ake yi. Mustapha ne ke min biyayya kamar ya kwanta na taka shi, sai ya zama kamar ni ce mijin shi ne matar. Sosai Mustapha yake haƙuri da ni ko a jikina, shi ma kuma ko a jikinsa. Haihuwar fari da na yi mace na haifa, wato Nafisa, a lokacin shekara 2 da aurenmu kuma ina aiki a ƙarƙashin mahaifina. Shekarar Nafisa 3 na samu wani cikin, na ji ina bala'in ƙaunar wannan cikin fiye da na fari. Tun bai zo duniya ba, watan cikin 5 mahaifina da mahaifiyata suka rasu rana ɗaya sakamakon haɗarin jirgin sama. Na shiga tashin hankali mai ɗimbin yawa a wannan lokacin, gani nake tun da gata na ya mutu, wato mahaifina, to bani da wata walwala kuma.
Mustapha ya sha wahala a wannan lokacin ganin yadda na zabge ga bala'in kuka da masifar da nake masa. Tamkar shi ne ya kashe min su, haka zan sa shi gaba in ta kuka, shi ma yana taya ni. A haka har na yi bacci, shi kuma ya lallaɓo ya rungume ni. A lokacin ko kula da Nafisa dainawa na yi, sai 'yan aiki ke kula da ita da kuma Mustapha. Wata 4 da mutuwar na haifi Sagir, haihuwar da tafi da ɗa dukkan baƙin ciki cikina saboda jarabar son jaririn da Allah ya ɗora min. Na ji a duniya ina son wannan ɗan fiye da komi. Lokacin Mustapha ya ji daɗin kwantar da hankalina da na yi. Kasancewar ni kaɗai ce a wajen mahaifina, shi yasa na gaji dukiya mai tarin yawa. Mahaifina ba wasu dangi ne da shi masu yawa ba, kuma ba su cika zuwa gare mu ba, ko don ganin halayyarmu da wulaƙanci da ɗagawa mahaifiya kuwa ba ma 'yar Najeriya ba ce, a baƙin ciki da halin da ya tsinci kansa na samun mace mara kirki wadda take wahalar da shi. Can yawon kasuwancinsa ya auro ta da ita, shi yasa bani da wasu cikakkun dangi na a zo a gani. Mustapha kuwa ɗan dangi ne. To fa ganin na samu dukiya sai harka ta buɗe, na zama babbar 'yar kasuwa wadda ba ta damu da mijinta ko yaranta ba. Bani da lokacin mijina balle na yarana, kullum ina yawon bin ƙasashen duniya don na bunƙasa business ɗina. Wani zubi ne nake kulawa da Sagir saboda son da nake masa, yaro kyakkyawa mai haƙuri da kamala. Sai dai daman Sagir tun yana yaro miskili ne sosai, ko magana bata dame shi ba. Makaranta ta 'ya'yan masu kuɗi ko ƙusoshin gwamnati ita na sa Nafisa da Sagir tun daga nursery har zuwa secondary mai suna Matrix International School. Har sanda yarana suka girma ban daina halayena ba, sai ma abin da ya ƙaru. Ba ƙaramin haƙuri Mustapha ke yi da ni ba, ko a gaban 'ya'yansa idan na so cin mutuncinsa nake yi, ba ruwana. Wataran yana kuka suna taya shi, sai na ga Sagir na kuka, hankalina yake tashi sannan, saboda bana son damuwar Sagir ko kaɗan. A lokacin da Sagir ya shiga babbar jami'ar garin nan wato Gombe State University, na aurar da Nafisa ga wani babban lauya, inda ya tafi da ita ƙasar waje domin harkarsa ta shari'a. A can suka zauna kafin ya kammala komi suka dawo ƙasar nan suka tare a gidansu da ke nan anguwar. Sagir baya jin daɗin abin da nake yi wa mahaifinsu. Kullum za ka same shi cikin tunani da rashin walwala. Tausayin mahaifinsa na damunsa, wani zubin daɗi ɗin nasa ke ba shi haushi ma ganin yadda yake rawar jiki a kaina. Yawan baƙin cikin da Mustapha ke shaƙa a kaina ya haifar masa da ciwon zuciya mai tsanani, amma duk da hakan Mustapha sona yake yi, baya son ɓacin raina ko kaɗan. Ganin haka ya sa Sagir ya fara tsanar mata, yana ganin ai duk mata haka suke gallazawa maza. Ga Sagir da bala'in farin jini gun 'yan mata, har da samari ma, ko don kyakkyawar surar da Allah ya bashi. Kallon Sagir kaɗai na susuta zuciyar 'yan mata. Tafiya tafiye na ya ƙaru, sai na yi wata 3 bana gari. Ban dami in zauna da Mustapha ba a lokacin, shi kuma Mustapha ba shi da buri sai ya ganni kusa da shi, ni kuma na ƙi yarda da hakan. Ko bai sani ba tafiya nake na bar shi. Sagir ya sha yi min kuka da magiyar in daina wulaƙanta mahaifinsa. Nakan ba shi haƙuri da alƙawarin denawa, amma kuma na kasa denawar. Wata mummunar rana da ba zan manta ba da ita ba, wadda ta kasance ita ce silar faɗawar Sagir wannan halin. Ranar da na yi nadamar munanan halayena da nake aikatawa. Ranar ta zame min baƙar rana, ranar da na san ashe ina son Mustapha da gaske. Na yi tafiya tsawon wata 5 ban dawo ba, ran da na dawo na tarar duk Mustapha ya rame, ashe ya sha cuta bana nan. Sagir ne yake kulawa da shi. Kwana 2 da dawowata ina zaune a falo ina kallo. Mustapha ya shigo, ya zo ya zauna gefe na, ya ƙura min idanunsa yana ta kallo na kamar ya lashe ni don so. Ya kama hannuna ya riƙe ya ce, "Don Allah my Lubna, ki daina tafiya kina daɗewa haka kina barin mu. Wallahi muna buƙatar ki a kusa da mu ni da Sagir. Ki daure ki ɗan dinga bamu lokacin ki ko yaya ne, kin ji my Lubna?" Wannan magana da Mustapha ya yi kawai sai na ji raina ya ɓaci. A kan me zai ce na zauna na daina tafiye-tafiye na? Ai ko har zike na tashi na kama masa masifa da bala'i. Lokacin Sagir ya zo zai shigo falon, ya ji ruwan masifar da nake yi wa mahaifinsa, sai ya kasa shigowa. Ya tsaya a cikin korido yana sauraron muryata da ke tashi da hargowa. Rintsa idanunsa ya yi, hawaye yana kwararowa kamar an buɗe famfo. Cikin masifa nake faɗin, "Yanzu kai har ka yi kaurin wuyan da za ka zo ka tare ni da cewar in daina barinka gida ina tafiya ta da sunan wai kana buƙata ta kusa da kai? Na rantse Mustapha kama gama rainin hankali da yawa.
To me kake nufi? Kana nufin ka fara gajiya da ni ko kuwa? Da sauri shi ma Mustapha ya miƙe, jikinsa na rawa, yana ƙoƙarin kamo ni jikinsa. Na yi maza na kubce ina masa wani mugun kallo, don a lokacin ji na kwata-kwata ya fice min a rai. Kawai wani haushinsa nake ji, sheɗan na yi min ziga a kunne na. Ban ji tausayinsa ba duk da uban kukan da yake min, ganin irin ɓacin ran da ya sa ni. Ganin na ƙi amincewa ya kama ni ya sa ya durƙushe a ƙasa ya kama ƙafafuna. Yana kuka yana cewa, ki yi haƙuri Lubna, ni ba nufin kenan ba, don Allah ki yi haƙuri, ba zan kuma furta ba tunda ba kya so, ko da kuwa shekara 2 zaki baki dawo ba. Daman Sagir na fi tausayawa, ganin yana son ya dinga ganin ki koyaushe amma baya samun hakan. Wani zubin haka kawai zai zauna ya ta tunani, sai dai ki ga yana hawaye. Amma ki yi haƙuri, zan dinga ƙoƙarin ɗauke masa kewar rashin ki idan ba kya nan, duk da ya ci a ce ya saba da hakan tunda ya girma, amma kuma hakan bai samu ba ganin cewar kulafucin uwa da ban yake a gun yaranta. Ki daina furta cewar na gaji da ke, wallahi Lubna na ni ina son ki, kuma ko da zan guji kowa a duniya ba zan iya rabuwa da ke ba. Idan na rabu da ke zan iya mutuwa saboda tsananin son ki da ke tafarfasa a ƙirjina. Wata irin hamɓarewa na yi masa da ƙafata da yake riƙe da ita. A fusace na buɗe baki na ce, ashe kuwa za ka mutu, don wallahi a yau kuma a yanzun nan sai ka sake ni. Na gaji da kai Mustapha, ba na son ƙara zama da kai ko na minti ɗaya. Wayyo! Gigitar da Mustapha ya yi jin kalamai ba shi da misali. Sosai ƙirjinsa ke tsananin bugawa tamkar ya faɗo ƙasa, idanuwansa ƙoƙarin ƙaƙƙafewa suke yi don razanar jin kalamai na. Wata irin hajijiya ke kwasarsa duk da yana durƙushe a ƙasa ya kasa magana. Bugawa tamkar ya faɗo ƙasa, hannunsa dafe da saitin zuciyarsa yana wani irin kuka. Takowa ne har gabansa na tsuguna dab da shi na ambaci sunansa da kakkausar murya. Mustapha ya kuma ɗaga idanuwansa da suka jujjuye tsabar shiga tashin hankali. Ya dube ni, hawaye duk ya ɓata masa fuska. Na ce, so nake Mustapha ka sake ni yanzun nan. Ya girgiza min kai yana nuna min zuciyarsa, da ƙyar yake magana ya ce, ba zan iya ba, zuciyata za ta fashe idan na aikata haka. Ban san lokacin da na ci kwalarsa ba, ina zazzaro ido na jijjiga shi na ce, wallahi Mustapha ko bindiga zuciyarka za ta yi yau sai ka sake ni. Ba na son ka, ni yanzu na tsane ka Mustapha, ka sake ni na ce maka. Ban aure ba sai ganin Mustapha ne yana wata irin makyarkyarta. Na saki kwalarsa a hankali, ni ma jikin nawa na mugun rawa saboda masifar da ke ci na. Ina sakinsa na miƙe tsaye, shi kuma idanuwansa suka ci gaba da kafewa. Hannunsa akan ƙirjinsa yana ƙoƙarin fisgo numfashi amma ya yi masa wahala. Duk da haka idanuwan Mustapha na kaina yana wani irin dubana. A ƙarshe sai numfashin ma ya ɗauke gaba ɗaya, zuciyarsa ta buga ya faɗi kwance a ƙasa tim, babu rai a tare da shi. Ƙarar faɗuwarsa ta sa Sagir da ke laɓe yana jin duk abin da ke faruwa ya shigo da wani irin gudu. Ina ƙoƙarin tsugunawa gaban Mustapha amma Sagir har ya riga ni ya ɗago mahaifinsa ya rungume a jikinsa yana koran sunansa, yana kiransa yana kuka. Ganin ko motsi baya yi sai hankalinsa ya yi masifar tashi, ya tabbatar zuciyar mahaifinsa ta buga ya mutu. Sagir ya ɗago kyawawan idanunsa ya min wani kallo mai cike da tsantsar tsana da fushi. Idanunsa a jujjuye yayin da ni kuma gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Tuni ni ma hawayen ya wanke fuskata. Kallon Mustapha nake kawai a gabana wai ya zama gawa, kuma dalilin ni ce sila. Sagir cikin kuka ya ce da ni, shikenan mama, kin ji daɗi kin kashe min daɗi na. Dadi ya mutu ta sanadiyarki, ba zan taɓa yafe miki ba mama. Yana kukan ya kife kan gawar mahaifinsa da wata irin murya yake faɗin, wayyo daɗi, don Allah ka tashi, ni ina son ka wallahi. Please daɗi na ka tashi, kar ka tafi ka bar ni. Dadi. Sagir ya ƙwala kiran mahaifinsa yayin da ya zube a jikin mahaifin nasa sumamme shi ma. Mama ta dakata da bawa Hassana labarin saboda kukan da ya ci ƙarfinta, yayin da Anti Nafisa ma ke kuka tunowa da baya. Hassana ma hawaye ne a fuskarta face-face, tana wani irin kallon mama da mamaki, duk waɗannan abubuwan da take faɗa ita ce ta aikata su. Da ƙyar mama ta dakata Da kukan da take tana kallon Hassana da hawaye yake zuba a idanunta. Sannan ta riƙo hannun Hassana ta matse a cikin nata hannun ta ci gaba da bata labarin kamar haka. Wannan rana ita ce mafi muni ranaku a gurina, dan daga ita ne nake fama da wani irin son Mustapha da Allah ya jarabce ni da shi tamkar na zauce. Na yi kuka mara misaltuwa, na yi da na sani mara amfani a lokacin da komi ya ƙure min dalilin abin da ya faru na kamu da hawan jini Hassana. Duniya ta min zafi, bana jin daɗin ta ko kaɗan, komi ya taɓarɓare min, ba ni da aiki sai kuka na nadamar abin da na aikata, da na san mutuwa Mustapha zai yi ya bar ni da ban aikata abin da na yi ba. A gefe guda ga matsanancin halin da Sagir ya shiga. Sagir ya daina walwala, ko abinci baya ci, baya son ya ga na kusanci inda yake ko kaɗan. Ya rame ya fita daga hayyacinsa, tsoron mata yake sosai da tsanarsu a ransa, illa yayarsa Nafisa da ya tabbatar halinta mai kyau ne. A wannan lokacin Sagir ko school daina zuwa yayi gaba ɗaya. Kullum abokansa na ƙoƙarin rarrashinsa don ya koma school, amma abin ya gagara. Ni ko har tsoron tunkarar Sagir nake saboda bana son na ga kallon tsanar da yake min da shi. Har zuwa yanzu kuma babu wanda Sagir ya faɗa wa ainihin abin da ya sa zuciyarsa mahaifinsa ta buga, illa Nafisa da ya faɗa wa ita ma don yana ganin ya dace ta sani ne. Kwata-kwata sai Sagir ya ƙaurace wa gidana, baya zaman gidana ko ɗan kar ya ganni. A cewarsa kallona yana sa ya tuna abin da ya faru. Idan ya kalli fuskata yana tuna ran da nake wa dadinsa hargowa ya sake ni, wanda shine ya zama ajalinsa. Ɗakin abokinsa ya koma da zama mai suna Faruk. Faruk abokin Sagir ne sosai. Tare suka yi secondary school har zuwa jami'a. Faruk yana da halaye na gari sosai, sai dai yana shaye-shaye a ɓoye ba tare da wasu mutane sun sani ba. Amma Sagir ya sani kuma shine ma yake masa nasiha kullum akan ya daina, babu kyau. Kullum Faruk yakan ce, Sagir ka taya ni addu'a, insha Allah na kusa daina, idan ina cikin damuwa idan ban sha ba bana jin daɗi ne. Komawar Sagir ɗakin Faruk da zama shine musabbabin fara shaye-shayen Sagir. Mahaifin Faruk babban ɗan siyasa ne, shi yasa Faruk yake abin da yake so ma saboda akwai kuɗaɗe a hannunsa, kuma iyayensa ba su damu da lura da halin da yake ciki ba, shi yasa ma ba su cika shiga ɓangarensa har su iske shaye-shayen da yake ba. Wata rana Sagir kwance akan kujerar falon Faruk ya rigingine ya rufe fuskarsa da hannayensa. Tunani ne fal a ransa da kuma matsananciyar damuwa. Ya kasa cire komi a ransa, gashi dai ya ci gaba da zuwa school amma baya fuskantar komi a karatun. Yana wannan yanayin Faruk ya fito daga ɗaki hannunsa riƙe da taba yana zuƙa a yana fesarwa, ya zo ya janye ƙafafun Sagir ya zauna a kusa da shi, sai ya ɗora ƙafafun Sagir ɗin akan cinyarsa. Warin tabar ne ya sa Sagir miƙewa zaune yana yatsuna fuska da kautar da kai. Murmushi Faruk ya yi ya dafa kafaɗar Sagir ya ce, abokina, tun bayan rasuwar Daddy ka ƙi ka saki jikinka ka koma normal, me yasa haka ne? Sagir ya ɗan juyo ya lumshe idanu yana fesar da numfashi cikin miskilar murya ya ce, Faruk, damuwa ta yi min yawa, bana jin daɗin rayuwata. Don Allah Faruk, idan ka san maganin da zai cire min damuwar zuciyata, ka yi hanzarin taimako na ka bani. Ƙirjina da zuciyata suna yi min zafi a koda yaushe Faruk, na rasa ya zan yi. Yana kammala magana Faruk ya yi wani murmushi gefen baki ya ce, ni kuwa nake da maganin damuwa Sagir, shi nake sha, shi yasa kullum kake gani na fresh, babu damuwar komi a raina. Kan ya ƙarasa Sagir ya riƙe kafaɗun Faruk ya katse shi da cewa, bani ni ma na sha, na rantse ina son zan sha Faruk, ka bani ko damuwa za ta yaye. Yana rufe baki Faruk na manna masa tabar hannunsa akan bakinsa yana faɗin, ga maganin damuwa Sagir, idan ka sha ta za ka ji sauƙin damuwar zuciyarka. A saluɓe Sagir ya kawar da kansa yana goge bakinsa inda sigarin ta taɓa, yana yi wa Faruk wani kallo ya ce, sigarin ce maganin damuwa? Ta ina za ta zama magani? Ai sai dai ta ƙara wa mutum ciwo da damuwa. Da hanzari Faruk ya ci laya yana rantsuwa, wallahi magani ce, maganin damuwa ce, idan har ka sha baka ji daɗin zuciyarka da ƙwaƙwalwarka ba, kar ka kuma yarda da ni abokina. Sha ka ji, ɗan zuƙi kaɗan ka ji. Sagir na kallon Faruk zuciyarsa na kai komo, wani ɓarin na cewa kar ka sha Sagir, wani ɓarin na cewa Sagir ka sha. Rintsa idanuwansa ya yi, kansa ya yi masa nauyi, ba tare da tunanin me zai faru ba Sagir ya karɓi sigarin. Hannun Faruk ya sa a bakinsa, ido a lumshe ya yi mata kyakkyawar zuƙa. Garin fesar da hayaƙi sai numfashinsa ya sarƙe ya shiga tari ba ƙaƙƙautawa.
Idanunsa suka yi jajir yayin da Faruk ke ɗan bubbuga bayansa da shafa yana cewa, "Rashin sabo ne ya saka ƙwarewa Sagir. A hankali zaka saba, don kuma zuƙa ka gani." Sagir yana girgiza kansa alamar baya so, amma da magiya da hilata da daɗin baki sai da Faruk ya koya wa Sagir shan sigari a wannan ranar. Bayan ya shanye, Faruk ya ɗauko wani kayan maye a wata kwalba mai kama da ta magani ya tilasta Sagir sai da ya shanye abin cikinta tsaf. Minti 2 tsakani Sagir ya fara ganin hurhuɗu, gari na juya masa, kansa ya ɗau caji. Yana laye ya faɗa kafaɗar Faruk, bacci ya kwashe shi. Faruk ya yi murmushi sannan ya cire shi a jikinsa ya gyara masa kwanciya. Sai da Sagir ya yi baccin awa 5 cif sannan ya farka. Yana farkawa sai ya ji shi garau, babu damuwa a ransa, sakayau yake jin zuciyarsa. Kansa ya yi masa sawai, babu nauyin da yake ji sosai. Ya ji daɗi yana ganin ai Faruk ya taimake shi ne, bai san cewa illa Faruk ya yi masa ba. Tun daga ranar Sagir ya zama ba shi da aiki sai shan sigari da sauran abubuwan sa maye. Daga zarar ya ji damuwa a zuciyarsa to fa sai ya sha hankalinsa sannan zai kwanta. Na sha zuwa gidan su Faruk na tarar da Sagir a wannan yanayin. Na yi kuka mara misali ganin na lalata rayuwar Sagir da kaina. Na san ni ce silar jefa Sagir a wannan halin. Gashi Sagir baya sauraro na, na yi ban haƙurin iyayena ya ƙi fuskanta ta. A lokacin Nafisa ta yi min waya cewar za su dawo ƙasar nan don suna can ƙasar waje mahaifinta ya rasu. Sai waya aka yi mata. Batun dawowarta ya sa na ji daɗi a raina, ina ganin ko babu komi ita za ta taimake ni wurin shawo kan Sagir. Ran da suka dawo a ranar na raka Nafisa gidan su Faruk, ta ga halin da Sagir yake ciki. Yana ganin mu da gudun sai ya rungume Nafisa yana kuka. Nafisa ma ta fashe da kuka suna tuna daɗin su da kewar rashin sa. Ba ƙaramin mamaki Nafisa ta yi ba ganin Sagir ko kallon inda nake bai yi ba. Da na yi masa magana ma ƙin kula ni yayi. Nan Nafisa ta yi ta yi masa faɗa akan me yasa ya saka kansa a wannan halin na shaye-shaye, kuma me yasa yake wulaƙanta ni a matsayina na mahaifiyarsa. A nan ya ja hannun Nafisa suka shiga can cikin ɗakin Faruk suka bar ni a falo. Daman Faruk ɗin baya nan. Ban san me Sagir ya faɗa mata ba, kila dai ya sanar da ita dukkan abin da ya faru ne. Kawai dai na ga ta fito fuskarta da hawaye ta nemi wani irin kallo mai firgitarwa. Hannunta riƙe da na Sagir da kayansa a turoli tana ja. Suka yi min wani irin kallo suka yi tafiyarsu suka bar ni a gun. Na kuma shiga wani tashin hankali, yarana duka sun yi fushi da ni sun juya min baya. Dalilin hakan yasa na kwanta rashin lafiyar da na kusa mutuwa. Na bi Mustapha nima. Jin labarin haka yasa Nafisa ta zo gare ni. Kun san zuciyar mace da rauni. A wannan lokacin na dinga kuka ina neman afuwar Nafisa. Nafisa ta faɗa min maganganu aka abin da na yi bai dace ba. Ta yi kuka sosai akan hakan da addu'ar samun rahama ga mahaifinta. Daga baya kuma ta yafe min, ta ce nima in ta istighfari ko Allah zai dube ni ya gafarta min laifukana. Tunda Allah sami'ud du'a ne. A lokacin komi nawa ya tsaya cak ne, harkar kasuwancin dukiyar kanta lalacewa ta soma yi, asara iri-iri haka na dinga yi. Kullum ina addu'a da roƙon Allah akan ya yafe min laifukana. Na yi abubuwa da yawa na sadakatar jariya zuwa ga Mustapha dan ladan ya iske shi har kabarinsa. Haka nan na sha mafarki da Mustapha yana shaida min ya yafe min duk abin da na yi masa. Yana yi min murmushin da ya saba yi min. Ta nan nake jin sauƙi, hakan nake addu'ar Allah ya sa mafarkin ya zame gaskiya. Na je lahira na tarar da Mustapha a matsayin mai yafiya a gare ni. Nafisa na iya ƙoƙarinta na ganin ta shawo min kan Sagir da ya koma gidanta da zama, amma abin ya ci tura, kuma tana bakin ƙoƙarinta na ganin Sagir ya daina shaye-shaye, amma duk bata samu nasara ba ita ma. Mama ta numfasa ta ce, "My daughter, wannan shine takaitaccen labarinmu." Sannan ta kuma share hawayenta ta dubi Hassana da idanunta suka yi jajir ta ce, "Hassana, kin ji tarihinmu da abin da ya kunsa. Taimakonki nake nema my daughter, don Allah ki taimaka min na ganin an samu maslaha. So nake Sagir ya fita daga wannan halin. Na san ke ma za ki ga baƙi na ko to, amma sai dai ƙaddara ta riga fata. Please ki yi min magana Hassana, shin za ki iya taimako na?" Hassana ta ƙura wa mama idanu da kallon fitar hayyaci. A hankali ta buɗe bakinta da ya yi mata nauyi ta ce, "Ba zan iya ba mama." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Siya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Hassana da Husaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. To fa kun ji labarin mama da Anti Nafisa da kuma Sagir, abin da ya sa shaye-shaye.
To jama'a, ɗan jawo hankalin da zan yi muku shine a nan, idan ka ga mutum ya tsinci kanshi a wani yanayi, kai masa uzuri, kada kai saurin yanke hukunci ko zagin sa ko muzantarsa. Ba yanda Allah baya jarabtar bawa, kuma ba halin da mutum zai bai iya shiga. Ga fa halin da Sagir ya shiga, kuma kun ji labarin abin da ya faru da shi. Muna ƙara yi muku godiya dangane da ƙoƙarin ku na buɗe dukkanin abubuwan da muka ɗora. Muna kuma son ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, don jin kuma ya za ta kaya, me mama za ta ce, sannan wani hukunci za su kuma ɗauka. Shin kuma ko me yasa Hassana ta ce ba za ta iya ba? To ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya. Mun gode.